Swear that I will be faithful, and bear true allegiance
That I will be faithful and bear true allegiance
to the Federal Republic of Nigeria.
To the Federal Republic of Nigeria.
Sa hannu akan takarda wacce a hukumance ita ce take tabbatar da wannan rantsuwa mai albarka. Allah ya taya mai girma gwamna riƙo, Allah ya masa jagoranci bisa wannan nauyi da ya karɓa yau.
Alhamdulillah, ɗan yi ba ɗan turara. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah.
Alhamdulillah, a yanzu Chief Joji na jihar Kano da su Nuruddin Sagir Umar yana miƙa takarda ta shaidar ya rantsar da Dr. Abdullahi Umar Ganduje a matsayin zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano a karo na biyu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. I, Nasir Yusuf Gawuna,
do solemnly swear
do solemnly swear
that I will be faithful
that I will be faithful
and bear true allegiance
and bear true allegiance
to the Federal Republic of Nigeria.
To the Federal Republic of Nigeria.
Girma mataimakin gwamna yana saka hannu wuraren da aka sa. Bayan mai girma mataimakin gwamna, sai kuma mai girma gwamna, shi ne shi kuma za a yi nasa bayan an kammala. A saurara.
A ɓangaren ilimi, ina shaida muku cewa ilimin primary school da ilimin secondary school ya zama kyauta kuma ya zama dole a jihar Kano. Sannan kuma ɗalibai da suke jami'o'i, su kuma za mu ƙara musu allowance da muke biya musu. Sannan kuma muna tabbatar muku cewa za mu ba ilimi martaba sosai da sosai, domin na tabbata cewa duk wani yaro da yake jihar Kano ya samu ilimin boko kuma ya samu ilimin addinin Musulunci. A ɓangaren kiwon lafiya, ba sai na maimaita ba irin ɗimbin ci gaba da aka samu, amma kuma wannan ƙarni da za mu shiga yanzu, akwai wani abu da muka hango sakamakon bincike da muka yi. Mun lura cewa dubbannin mutane, musamman mata, suna mutuwa a sakamakon ciwon kansa. Domin shawo kan wannan al'amari, a wannan mulki da za mu shiga, za mu gina sabon asibiti domin maganin ciwon kansa a jihar Kano. Wannan sabon asibiti, na je ƙasashen waje, na ga irinsa, kuma na gaya wa ma'aikatan kiwon lafiya, wannan asibiti zai kasance ya fi kowane asibitin kansa a cikin faɗin Najeriya. A yanzu haka mun ba da kwangila ta yin wannan gini na biliyan 2 da miliyan 400. Sannan kuma nan gaba kaɗan za mu sayo na'urori wanda za a kafa idan an kammala wannan aiki. Wajen kuma ba da ruwan sha, mun samu ƙawance da gwamnatin Faransa wanda za su ba mu kuɗi miliyan euro 64.5 domin mu ƙara wadatar ruwa a jihar Kano, domin mu ƙara fayi-fayi, mu canza tsofaffin fayi-fayi domin birnin Kano, birnin da kewaye su samu ƙarin ruwan sha. Sannan kuma matakanmu na ruwa na local government za a ƙara musu ƙarfi saboda a samu ruwan sha a duka garuruwanmu na karkara. Sannan kuma a ɓangaren aikin gona, ku dai shaida ne, Yanzu